To bari mu leƙa ta Gabas ta Tsakiya, inda ake ɗarɗar tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran da Amurka, wanda yaƙi zai iya ɓarkewa a kowane lokaci. Trump ya ce Iran ta fara neman tattaunawa da Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa rundunar sojojin ruwa ta Amurka, ciki har da USS Abraham Lincoln, ta isa yankin ranar Litinin. Duk da wannan tura makamin, Trump ya ce yana da yaƙinin cewa Iran na son yin yarjejeniya, kodayake ya jaddada jan layin da Amurka wanda suka haɗa da cire dukkanin uranium da aka tara, dakatar da shirye-shiryen makamai masu linzami masu nisa da kuma katse tallafin ƙungiyoyin ƙawance a yankin. Sharuɗan da Iran ba ta amince da su ba. A wata hira da Axios, Trump ya ce har yanzu ana iya warware rikicin ta hanyar diflomasiyya. Ya bayyana cewa Amurka tana da babbar rundunar sojoji kusa da Iran, amma ya ƙara da cewa Tehran ta yi kira sau da dama don tattaunawa. Manyan jami'an fadar White House sun ce Amurka buɗe take ga tattaunawa idan Iran ta cika waɗannan sharuɗan. Rahoton ya zo ne yayin da White House ke auna yiwuwar kai hare-haren sojoji biyo bayan matakan murƙushe zanga-zanga na Iran da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka ce sun janyo asarar rayuka da dama. A baya kuma Trump ya kusan amincewa da hare-haren, amma daga bisani ya jinkirta domin ƙarin kayan aikin soja su iso yankin. Lakadu jami'ai da ma'aikatan ma'aikatar harkokin wajen Iran sun fitar da sanarwa ta bai ɗaya inda suka sabunta mubaya'arsu ga jagoran juyin juya halin Musulunci, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, a yayin barazanar da shugaban Amurka Donald ke yi. A sanarwar da suka fitar a yau Talata, sun yi kakkausar suka kan kalaman cin mutunci na Trump, suna cewa sun saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, kuma suna nuna rauni masu girman kai a gaban gwagwarmayar al'ummar Iran da ƙaruwar ƙarfinsu na ƙin yarda da zalunci. Sun bayyana mubaya'a ga Ayatollah Khamenei tare da jaddada cewa wajibi ne su tafiyar da manufofin harkokin waje bisa jagorancinsa. Sun kuma tuna da koyarwar Imam Khomeini a kan tsayuwa da mutunci gaban masu girman kai, hanya da Ayatollah Khamenei ke bi cikin hikima da ƙarfi wajen jagorantar gwagwarmayar Musulunci a ƙasar mamaya da magoya bayansu masu girman kai. Sanarwar ta ce Trump ya karya manyan ƙa'idoji uku na yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki har da rashin tsoma baki cikin harkokin cikin gida, hana amfani da ƙarfi da girmama yarjejeniyar ƙasa da ƙasa kan yaƙi da ta'addanci. Sun nemi a gurfanar da Trump a gaban kotunan ƙasa da ƙasa tare da kiran Musulmi masu neman 'yanci da gwamnatin duniya su yi Allah wadai da barazanar da yake yi su kuma tsaya masa tsayin daka. Sakataren Babban Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran, Ali Larijani, ya ce jami'an tsaro sun gano shugabannin tarzomar baya tare da kama wasu daga cikinsu. Yana mai jaddada cewa al'ummar Iran kan tsaya tsayin daka idan aka taɓa martabar ƙasarsu. Larijani ya bayyana cewa bayan gazawar shirin tursasa jama'a fita zanga-zanga a lokacin harin Amurka da ƙasar mamaya a watan Yuni, maƙiya sun juya koke-koken tattalin arziki da zanga-zangar lumana zuwa tashin hankali a tituna. Ya zargi Donald Trump da ƙarfafa tarzoma a fili tare da yin barazanar kai hari kan Iran, yana cewa hakan wani sabon salo ne na raunana haɗin kan ƙasa kafin kai farmaki. Ya ƙara da cewa an bi tsarin matakai huɗu: taro, ta'addanci, tarzoma, sannan hari, amma shirin bai yi nasara ba sakamakon haɗin kan jama'a. Larijani ya ce hare-haren da aka kai kan tutar ƙasa, hoton Janar Qasem Soleimani a masallatai da Alkur'ani sun nuna cewa lamarin ya wuce buƙatar tattalin arziki. Ya ce tarukan jama'a na 12 ga Janairu sun nuna ƙarfafa haɗin kai, inda miliyoyi suka fito domin kare ƙasarsu. Daular Larabawa ta fitar da sanarwa ta ce ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyarta ko ruwanta wajen kai wa Iran hari ba. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta bayyana cewa ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyarta, ƙasarta ko ruwan tekun wajen kai duk wani farmakin soja kan Iran ba, kuma ba za ta bayar da wani tallafin makamancin haka ba. Ma'aikatar harkokin waje ta Daular Larabawa ta ce wannan matsaya na nuni da cikakken tsayuwarta wajen rashin goyon bayan ko'ina da kuma ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Sanarwar ta zo ne daidai lokacin da ake yaɗuwar jita-jitar duniya game da yiwuwar kai farmakin soja kan Iran, lamarin da ya ƙara tayar da hankula a yankin.
Daular Larabawa ta jaddada cewa a matsayarta ta tsaya daidai da sauran ƙasashen Gulf da suka ƙi zama wurin da za a ƙaddamar da hare-hare kan soja a kan Iran. Sai dai abokiyar ƙawancen Iran, wato ƙasar Rasha, ita ma ta yi gargaɗi kan haɗari kan kai hari wa Iran. Mai magana da yawun fadar Kremlin, wato Dmitry Peskov, ya ce duk wani harin da aka kai wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran zai jefa yankin cikin ruɗani da rashin kwanciyar hankali mai tsanani. Ya bayyana hakan ne a taron manema labarai a ranar Litinin. Peskov ya jaddada cewa irin wannan matakin zai ƙara dagula yanayin tsaro a yankin gaba ɗaya, yana mai cewa Rasha na ci gaba da ƙoƙarin rage tashin hankali tare da kira ga ɓangarorin su nuna haƙuri su kuma rungumi hanyoyin tattaunawa ta lumana. A gefe guda, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka ta tura babbar rundunar sojoji zuwa ƙasar Iran ta kuma zuwa kusa da Iran don shirin ko ta kwana, amma ya ƙara da cewa baya fatan amfani da ita, duk da cewa suna sa ido sosai akan abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da ƙasar Iran. Sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa na farko na Iran, wato Mohammed Reza Aref, ya bayyana cewa ƙasarsa ta shirya tsaf domin kare kanta idan aka sake kai mata hari. Yana mai cewa an yi cikakken hasashe tare da tsara ingantaccen shirin tattalin arziki don fuskantar duk wata barazana a gaba. Aref ya ce ƙasar mamaya tare da Amurka sun tilasta saboda rikici a kan Iran, amma ba su cimma burinsu ba. Ya ƙara da cewa a yanzu maƙiya sun karkata hankali zuwa fagen tattalin arziki, yayin da gwamnati ke sane da halastattun buƙatun al'ummar ƙasar. Ya amince cewa an fuskanci ƙalubalen tattalin arziki masu tsanani a 'yan shekarun nan tare da nuna alhini kan wahalhalun da jama'a suke sha. Sai dai ya yaba da haɗin kan al'umma, yana mai cewa sun rushe makircin maƙiya ta hanyar fitowarsu ranar 12 ga watan Janairu, kuma za su sake nuna haɗin kai ranar 11 ga Fabrairu. Aref ya jaddada muhimmancin masana'antu da masu samarwa, yana cewa tattalin arzikin Iran na sauyawa daga tsarin gwamnati zuwa na jama'a. Ya kuma nuna irin ci gaban da ƙasar ke samu a fannoni na fasaha da masana'antu tare da kira da gaggauta aiwatar da sabbin matakan tallafawa masana'antun. Wani masanin siyasa daga Rasha kuma masani kan harkokin Iran, Mais Kurbanov, ya bayyana cewa tsoma bakin hukumomin leƙen asiri na Amurka, Turai da Isra'ila shine babban dalilin tashin hankali da ya faru a kwanan nan a Iran. A wata hira da jaridar Vechernaya Moskva da ke wallafawa a birnin Moscow, ya ce ranar Talata cewa shigar jami'an da ke da alaƙa da hukumar leƙen asiri ta Isra'ila, wato Mossad, tare da hukumomin leƙen asiri na Amurka da Turai shine babban abin da ya haddasa tashin hankali da ya ɓarke yayin zanga-zangar da ta samo asali daga matsalolin tattalin arziki. Ya ce akwai matsalolin tattalin arziki, amma babban dalili shine tsoma bakin ƙasashen waje. Yana mai ƙara da cewa Amurka da Turai, musamman ta hannun Isra'ila, suna ƙoƙarin ɓata sunan Iran da kuma tayar da fitina a ƙasar a ƙarƙashin hujjar goyon bayan diflomasiyyar dimokuraɗiyya. Masanin ya kuma bayyana cewa Iran na da ƙarfaffen tsari da zai iya shawo kan rikicin ɗan gajeren lokaci. A wasu lokutan, inji shi, hukumomin Iran kan guji tsoma baki da gangan domin gano mutanen da suka kutsa ciki daga waje. Kurbanov ya bayyana hare-haren da aka kai wa masallatai da wuraren addini lokacin rikicin Iran a matsayin wani ɓangare na shiri na musamman da ƙasashen waje suka jagoranta. Ya kuma ƙara cewa Iran ƙasa ce mai tasiri a duniyar Musulmi, wadda ke da kyakkyawar alaƙa da China da Rasha. Waɗannan abubuwan ne, inji shi, suka mayar da Iran babban cikas ga Isra'ila da kuma Amurka da Turai, waɗanda ke ƙoƙarin karɓar ikon harkokin Iran a ƙarƙashin sunan dimokuraɗiyya.